Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro? Babi na biyu. To 'yan amana ta, kada dai ku manta da ku ringa danna mana subscribe. Kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda to in ya mutu inda za shi, ai mu ma can za mu je. Sai ka jira mu je lahirar duka, sai ka ɗauki statement ɗin nasa. Cewar Jamil cikin fushi. Barista, kai fa muke zargi a wannan case ɗin. Sabida kai kaɗai muka samu a kan shi. Ka ba mu haɗin kai don kar ka jefa kanka a matsala. DSP Makama ya faɗi yana kallon shi. Daga jin sunan da ka kira ni DSP, ai ka san ko da na jefa kaina a matsalar, na san hanyoyi dubu da zan fitar da kaina. Don haka ruwanka ka ci gaba da zargin, ruwanka kuma ka daina. Cewar Jamil, gami da miƙewa ya nufi bakin ICU ɗin da sauri, don ya ga fitowar likitan. Su ma 'yan sandan binsa suka yi a baya. Ƙarasowarsa ta yi daidai da fara bayanin likitan. Yanzu baya cikin haɗari, saboda yankan bai taɓo muhimmin abubuwa a cikinsa ba. Don haka ina taya ku murna. Cewar likitan yana murmushi. Ajiyar zuciya mai nauyi Jamil ya sauke gami da lumshe ido. Ya ɗaga hannu sama yana yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da abokin nasa. To barista, za mu wuce, amma za mu dawo a kowane lokaci. Fatan nasara. Cewar DSP bai jira amsar Jamil ba. Ya juya shi da sauran 'yan sandan suka bar gurin. Ko da suka shiga mota sun fara tafiya. DSP ya zaro wayar shi ya kira wata namba. Ba a jima ba aka ɗaga. Allah ya taimake ka. Yau fa akwai labari mai daɗi, cewar DSP. Rohan ya faɗi case, right? Daga can ɓangaren aka bada amsa. Mai sauƙi ne wannan, ranka ya daɗe. Ai wannan abin da ya faru gaba ɗaya ma an daina ɗaukar shi. Saboda ɗazu aka caka masa kwalba a gidan gala gun karuwarsa. Cewar DSP. Daga haka ya kwashe komai da ya faru ya faɗa wanda suke wayar. Lalle Makama, wannan labari ne mai daɗi da baka taɓa bani irin shi ba. Da haka zan sa ma miliyan 5. Ka tara manema labarai ka yaɗa wa duniya rahoton nan. Wallahi ni barista Kuliya, sai na mallaka ma gida a Abuja matuƙar kai min wannan aiki. Saboda muddin mutane suka ji a inda abin ya faru, to dole su yi masa tofin alatsi ne kuma su tsane shi. Cewar barista Kuliya ɗin. An gama, ranka ya daɗe. Da gari ya waye zan aiwatar da aikin. Cewar DSP. Sannan ya kashe wayar ya ci gaba da dariyar mugunta. Barista Kuliwa wani irin farin ciki ne ya mamaye zuciyar shi. Dan tun daga ranar da Rohan ya karya masa record, ya zama lauya na farko da ya fara winning case a kansa. A matsayinsa na wanda ya girme shi, ya fi shi matsayi. Amma kuma a ce yaron lauya kamar Rohan ya yi galaba a kansa, abin kunya ne. Malika, akwai buƙatar ki bar garin nan, saboda kar bincike ya biyo ta kanki. Wallahi kama ki za a yi, wanda kin sani ni ba zan so hakan ba. Cewar Bash lokacin da suka isa gida. Hannu ta sa ta share gumin da yake keto mata ta ce, Bash, wallahi a tsorace nake. Ina so na san halin da mutumin nan yake ciki. Bani da kwanciyar hankali. Ta faɗi hawaye na biyo idanunta. Ki tashi da yanzu mu bar gidan nan. Kin san yanzu maƙiyanki za su iya bada location ɗinki. Cewar Bash a ɗan tsorace. Dan yana masifar santa, bai san damuwarta. Ta kasa yin komai. Bash ɗin ne ya haɗa mata kayanta. Ya kama hannunta suka fice da sauri daga gidan. Bayan ya kulle mata ɗakinta. Kai tsaye tasha ya kai ta, ya sa ta a motar Katsina. Bayan ta shiga motar ne ya matsa kusa da ita ya ce, da zaran kun kai ki kama hotel. Ki zauna a ciki ki jira ni, nima jibi zan yi lodi. Zan zo na same ki. Cire damuwa komai a ranki, kin ji ko? Ya faɗi gami da miƙa mata 100,000. A ɗan sakaye, ta amsa ta saka a cikin jakarta. Bai baro gurin ba sai da motar ta tashi, shi ma ya wuce inda motar shi take. Da yake motar drop ce, shi ne ya saka Malika yin kwanciyarta a bayan motar, tana ta sharar baccinta. Da akwai bacci a idonta sosai. Sai da la'asar suka shigo Katsina, inda aka sauke ta a ƙofar ƙwaya. Aka sauke ta inda ta hau napep ya kai ta Yahaya Madaki Way. Wani hotel mai suna Alhustan. Ba laifi hotel ɗin ya haɗu ga sauƙi. 10K ta biya for executive room. Na aka bata key ɗin ɗakin ta wuce da kayanta. Ɗakin sosai ya burge ta, ta ajiye kayanta a gefe. Sannan ta baje akan gadon tana mai da numfashi. Lumshe idanunta ta yi, hoton abin da ya faru a gidan galan na ta dawo mata sabo. Hoton fuskar shi ne a idonta ya ƙi kaucewa. Ta jima kwance kamin ta miƙe ta shiga wanka. Ta ɗoro alwala ta zo ta yi sallah.
Sannan ta yi odar abinci. Tana ci ta ji duk damuwarta ta kau. Ta sa wasu riga da wando tirikwata daidai gwiwarta. Rigar bata gama rufe mata cikinta ba. Ta kama gashin kanta mai yawan gaske da ribbon. Ta sa baƙin glass a idanunta. Ta zura slippers ta fice a ɗakin zuwa reception ɗin hotel. Don ta tambaye su inda za ta samu shisha. Tunda take saukowa idanun shi ke kanta. Kasa ɗauke idanun shi a kanta domin ta yi masifar yi masa kyau sosai. Jiran ƙarasowar ta yi gurin. Tun kan ta ƙarasa reception ɗin ya sha gabanta yana murmushi. Kallon shi ta yi a tsanake sosai, yayi mata kyau. Domin saurayi ne ɗan gayu ajin farko, fari kyakkyawa, mai murɗaɗɗen jiki ga tsayi. "Barkanki da hutawa, gimbiyar matar Katsina," ya faɗi yana lashe leɓɓansa. Murmushi ta yi ta zare gilas ɗin fuskarta. Ta juya idanunta cikin salon ɗaukar hankali ta fara magana cikin zazzaƙan muryarta. "Haba dai, daga kawo ziyara gari kuma sai a bani sarautar matan garin?" Murmushi yayi da ya ƙara wa fuskar shi kyau ya ce, "Ina za ki je? In ba damuwa sai in raka ki." Ya faɗi yana kallon nonuwanta da ke tsatsaye. Ko bireziya bata saka ba. "Shisha nake son sha," ta bashi amsa tana ɗan karkaɗa breast ɗinta. "Sunana Khalid, ni ɗan garin nan ne. In kin amince da ni mu je in raka ki inda za ki samu." Ya faɗi yana nuna mata hanya. Ba tare da tsoron komai ba ta wuce gaba. Cikin tafiyar ta mai tayar da matacciyar bura. Hannu ya dunƙule ya naushi iska yana dariya gami da riƙo burar shi da ta miƙe. Ya bi ta a baya suka fita. Ga mamakin Malika, wata arniyar mota ta ga sun nufa. Mai masifar kyau. Bude mata gidan gaba yayi ta shiga. Ta zauna. Sannan ya zaga ya shiga ya bata wuta suka bar gurin. Wani ƙawataccen gurin shan shisha ya kai ta. Ta sha yadda take so. Sannan ya mata take away ɗin gasasshen nama mai ruwa. Sannan suka dawo mota. Khalid dauriyar shi ta ƙare. Ko da ya shiga motar ya kasa kunna ta su tafi. Hakan ne ya sa Malika ta dube shi cikin kulawa ta ce, "Hope dai lafiya kake, Khalid?" Ta faɗi tana shafo cinyar shi daidai saitin burar shi. "Ah Malika, bura ta yi take kamar za ta fice daga jikina. Ina neman agajinki." Ya faɗi yana kwance belt ɗin wandon shi. "Ayya, kai ma dai da nauyin baki kake. Ai da tun kan mu taho ma za mu iya tsadancewa. In buɗe maka ka ci." "Please ki bani, zan miki biya mai kyau." "Ash wash," cewar Khalid. "To ka koma seat ɗin baya." Ta faɗi tana zare gajeren wandon jikinta. Jikin shi na ɓari ya koma kujerar baya. Ya zauna ya tuɓe wandon shi. Bayan ya danna central lock na motar duk da tintaci. ‘Yan rigar jikinta ta cire sannan ta tsallaka bayan kujerar. Ganin burar tashi a tsaye ne ita ma sha'awarta ta motsa. Miyau ta tofa a hannunta sannan ta shafa a ɗinta. Ta ware ƙafa ta hau kan cinyar shi. Kasancewar shi a zaune yake. Ya jingina bayan shi da kujera. Hakan ne ya ba burar damar fitowa muraran ɗinta. Kafaɗar shi ta dafa ta sa mishi na shanunta a baki. Ya cafke ya fara tsotsa. Tana ƙara tura mishi. Hannu ta sa ta saita kan burar a raminta. Sannan ta zauna a kai. Ai kullum burar ta shige ciki. Wata shishshiƙa ta saki. Shi kwa Khalid har wani ɗan ihu yayi. Jin burar tashi cikin tsuliyar tata. Nan fa ya sa hannu biyu ya tallafi ɗuwawukanta ya fara ɗago burar tashi. Yana buga mata gwatso. Da duk ƙarfin shi. Ji kake fat fat fat. Sautin shigarta cikin dirin. Sai kuka suke yi shi da ita. Dan tun zaman ta a bariki ko bash bai mata irin wannan ƙarfan gwazon ba. Da take jin shi har can kanta. Ga na shanunta da ke bakin shi yana tsotsa. Juya ta yi ta kwanta kan kujerar motar. Ta yi masa goho. Ya durƙusa kan gwiwoyinsa ya dafe ɗuwawunta. Ya tura mata burar ya fara buga mata gwatson da dukkan ƙarfin shi. Ga har wani cin gefe da gefe yake mata. Da ke nuna tabbacin ya iya cin gindi fiye da saninta. Daɗi iya daɗi yau Malika ta ji shi. Haka shi ma Khalid ɗin. Shi yasa yake mata salo-salo. Dan ya samu gamsuwa da kyau. Ta riga shi kawowa aiko tsi ya ji ruwa na jiƙa masa jiki. Ko da ya duba fa ya fahimci irin matan nan ne masu feshin ruwa in za su kawo. Wata ƙara ya saki ya ƙara ƙaimin cinta, ruwan na fesowa. Gurnani ya fara kamar zaki. Sannan ya samu ya kawo. Ya gangare gefe yana mai da numfashi. Sun jima suna mai da numfashi kamin su miƙe su mai da kayan jikinsu. Su dawo gaban mota. "Kai Malika, wallahi ba ƙarya kin mori dare." Ya faɗi yana lashe baki. "Kamar yadda ka mori bura ba," ta faɗi tana kashe masa ido. "Ki ajiye wasa Malika, you are too much wallahi. Zan baki 1 mil cash ko transfer?"
Ya faɗi yana kallon fuskar. Wow, ka ce gobe ma in ka zo a buɗe maka ka ci. Tunda ka san mutuncin dare, ta faɗi tana lashe baki. Aiko kamar wasa sai ga alert na 1 mil a account ɗinta. Ita da ko 500K ba ta taɓa riƙewa ta ba. Haka suka dawo hotel ɗin, yana ta yabanta tana jin daɗi. Har bakin ɗakin ta ya raka ta, inda suka rungume juna suna kissing ɗin juna. Su duka ba sa so su rabu. Ko mu je ɗaki na mu kwanta tare, Khalid ya buƙata. Kai ta gyaɗa mishi suka wuce ɗakin nashi maƙale da juna kamar mata da miji. Kwana suka yi suna saɓan Allah dan sun ji daɗin juna sosai. Dan har suna jin ba abin da zai raba su sai dai mutuwa. Ko da gari ya waye ba laifi duka sun yi sallah. Sannan Khalid ya koma gefe sanye da gajeren wando. Ya fara press up mai kamar gaisuwar Yarabawan nan. Saboda yana zuwa gym, to yau ba zai samu damar zuwa ba. Shi yasa yake yi a hotel room ɗinsa. Malika wanka ta fito ɗaure da tawul, ta gan shi yana ta yi ya haɗa gumi. Haka ta yi a hankali ta je ta kwanta ta ƙasan shi, tana murmushi, ta ɗora hannayenta a kafaɗar shi ta ce, "Wannan motsa jikin ba a gayyata ne?" Ta faɗi tana shafo ƙirjin shi. Bai fasa yi ba, murmushi ya ce, "Wannan aikin maza ne baby, ba za ki iya ba." Tawul ɗin jikinta ta kwance ta yi masa ƙasa da wandon jikin shi tana kwance a ƙasan nashi. Abinka da lafiyayyen namiji, a tsaye take ƙyam tana harbawa. Aiko ware ƙafa ta yi, shi ko ya nutsa mata dick ɗin cikin haɗinta. A haka suka jiyar da junansu daɗi. Har suka samu gamsuwa suka nufi toilet aka sake sabon wanka. Malika fa ta ga mahaɗinta a Katsina. Dan Khalid kashe mata kuɗaɗe yake kamar bai san zafin neman su ba. Bata damu ba da son sanin me sana'arsa. Ita dai kawai ya kashe mata. Bash duk layukan da ya san zai samu Malika ya neme ta, amma bai same ta ba. Sakamakon canja mata layin da Khalid ya. Yadda Khalid ke nuna mata gata har mamaki take. Abin da yasa yake zama a ƙananan hotels mara tsada. Tunda ta fahimci in ana kashe 1 per night yana da halin hakan. Kamar yadda Barista Kul ya yi buƙata, hakan ce ta faru. Inda ya tara taron manema labarai, ya faɗa abin da ya faru da Rohan ɗin. Hankali a tashe Rohan da ke kwance kan gadon jinya yake duban Jamil, wanda shi ma hankali tashin yake duban sa. Bayan sun kalli abin da DSP Makama ɗin ya faɗi a kansu. Rohan bakinsa har rawa yake ya ce, "Jamil, kai ne ka ce wa Makama Malika karuwa ta ce? Haba Rohan, ta ya zan yi wannan magana? Kai ma ka san ba zan taɓa aikata hakan ba. Kawai dai akwai wani abu a ƙasa da yasa aka yi hakan. Kuma ba za mu yadda ba, dole mu ɗauki mataki a kai." Cewar Jamil ransa a ɓace. Daga haka ya kwashe yadda suka yi da DSP ɗin ya faɗa masa tun ranar da abin ya faru. Ajiyar zuciya Rohan ya sauke ya ce, "Jamil, in ma jarabawa ce wannan haƙiƙa ba zan iya cin ta ba. Wallahi duniya kaf ba macen da nake so, nake kuma da burin aure irin Malika. Ba damuwa ta bace munanan ɗabi'unta. Addu'a ta kullum Allah ya shirye ta." Tsaki Jamil ya ce, "Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Wai da mutuncin ma idan mutane. Ka rasa macen da zaka so, wai sai ta bariki. Shararriya ma irin wannan. To ni dai wallahi bana fatan yau a wayi gari wai a ce kai Rohan amini na ne ka aure ta. A duk sanda mutanen kirki za su kyamaci mata irin su Malika, to har abada bara gurbin ba za su ƙare ba. Amma in ana yin jihadi ana auren su, society ɗinmu za ta gyaru," cewar Rohan. "Hanyoyin jihadi suna da yawa, ciki har da yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasarmu. Da haka wannan jihadin naka bana goya maka baya a aiwatar da shi." Cewar Jamil ransa a ɓace. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.